أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To daga farko malam, muna taya ku murnan zagayowan ranar maulidin sahibul asri wa zaman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allah ya maimaita mana.
Sannan matsala na biyu, satin da ya gabata kuna ta ƙoƙari ku kammala mana bahasi akan salon manzan Allah wajen iyar da saƙo. To lokaci ya halin shi, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa ayyamukum wa a'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne ya zama cewa mun bayyana hanya guda uku kaɗai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a yayin kira zuwa ga daidai ya yi amfani da su.
Na amfani da su sosai.
Wanda mun yi ishara da nuni da akwai wata hanya da tafi waɗannan hanyoyin guda uku, da waɗannan hanyoyin ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya isar da saƙo.
Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, da Allah subhanahu wa ta'ala yana lamunta da ba da dama wani ya ƙirƙiri wata hanya saɓanin waɗannan a gurin isar da saƙo, da ya ba ɗan gatansa mai muƙamin ƙaba ƙausai na au adana irin wannan dama ɗin.
Na'am.
Amma tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya haddade, ya iyakance ma iya waɗannan hanyoyin guda uku, ya ce wa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ka yi kira ya zuwa gare su.
Na'am. Sallallahu ta'ala.
Wannan yana nuna duk mai so ya yi kira akan tafarkin daidai lazimi ne ya bi waɗannan hanyoyin. In ya bi wasu hanyoyi da ba waɗannan ba, wannan yana ishara da nuni ya tashi a daidai a gurin kiran shi, ya tashi daidai a gurin isar da saƙo.
Na'am.
Ba daidai ya yi hanyoyin da ya amfani da su a isar da saƙo ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan mun faɗa, mun ƙaddara cewa abin da mutum zai yi kira da isar da saƙo a kan shi daidai ne, yana da lasisi daga Lauhul Mahfuz, yana da lasisin cewa abin da yake yi a Lauhul Mahfuzu daidai ne.
Na'am. Na'am.
Amma hanyoyin da ya amfani da su, ma damar ba ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda uku ba ne, komai daidan da yake ɗauke da shi, ko da ko daidan shi irin daidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, ma damar bai yi amfani da wannan hanyoyin guda uku ba, Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar isar da daidan nashi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Saboda yanzu ya zaɓi wata hanya ce da shi ya ƙirƙira wacce Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda a isar mishi da daidan shi a wannan hanyar ba.
Subhanallah. A wannan hanyar sosai.
Me yasa? Saboda ba zai zama bai isar da daidai ba. Alhaƙu wal insafu.
Na'am.
Yana kashe gaskiya ne da raya ƙarya, yana tabbatar da ba daidai ba, yana ruguza menene daidai.
Daidai. Na'am.
Mun yi ishara da nuni, za mu taƙaita ga abubuwan da Sayyid al'allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya da Ayatollah Jawadi Amuli, Allah ya ja kwanan shi, suka ambata akan wannan tafsirin ayar da ƙarin bayani da misalsalai da za mu buga saboda ya zama cewa matsalabin ya bayyana yadda ya kyautu da dacewa.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Na'am. Mhm.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ma uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi hanyoyin kira.
Mhm.
Hanya na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da hikima, wacce Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙayyade wannan hanya ɗin da wannan hikima ɗin da wani ƙaidi ba.
Na'am. Na'am.
Ya faɗi hikima ɗin a sake ba tare da ƙaidi ko sharaɗi ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan yake nuna cewa a mahangar Alƙur'ani da addini, hikima ba ta da mai kyau, ba ta da mafi kyau.
In dai hikima ce, na'am sosai.
Hikima abu ɗaya ce.
To dai.
Duk abin da yake ba ita ba, wannan yana nuna cewa jahilci ne, jahala ne, rashin daidai ne, rashin ba ta ɗaukar wata ma'ana in ba cewa ba daidai ba ne, wannan hanyar ba ta kyautu da dacewa ba.
Na'am.
Wanda muka faɗa hikima shine dai abin da malaman mantiki da logic suka kira da burhan.
Na'am.
Ka yi amfani da tabbatattun abubuwa ka tabbatar da tabbataccen abu saboda ka kai ga natija tabbatacciya.
Na'am. Mhm.
Ka yi amfani da abubuwan da suke daidai saboda ka kai ga natijar da take daidai.
Na'am.
Akwai wani abu tabbatacce daidai mai suna lissafi.
Mhm.
A lissafi ɗin nan akwai ɗaya, akwai biyu.
Mhm.
Akwai wani abu tabbatacce mai suna tarawa.
Na'am.
Wannan wata haƙiƙa ce, wani abu ne tabbatacce da kowane suna mutum ya kira shi.
Mhm.
A ga biyu, wani yare ba biyu suke cewa ba, wani abu suke faɗa daban, amma dai dukansu suna hakaito wani abu ne mai suna haƙiƙa mai sunan shi biyu, cewa ga ɗaya ga ɗaya in an haɗa su sunansu biyu.
Sosai. Wanda yake in aka haɗa ɗaya da ɗaya sosai sosai su za su ba. Na'am sosai.
Wannan ɗaya ɗin a tara muna da biyu, biyu ɗin nan sai muka sake samar da wata biyu, sai muka yi amfani da tarawa a tsakani.
Wata biyu. Mhm. Mhm.
Wannan yana nuna mun yi amfani da biyu wacce haƙiƙa ce, mun haɗa da wata biyu haƙiƙa ce.
Mm. Wadda ita ma haƙiƙa ce.
Akwai wata abu mai suna haƙiƙa tarawa, ko da wani yare mutum ya kira ita ma tarawar.
Mhm.
Natijar da za mu kai ya zuwa gare ta biyu a tara da biyu sunanta huɗu. Wannan wata haƙiƙa ce da duk mutumin da ya kai ga natijar da ba wannan ba yana nuna cewa ya kuskure a lissafi.
A lissafin shi sosan gaske.
Haka hikima take.
Mhm.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ka kai ga hikima wai ya zama wani ya zo da saɓanin wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yana nuna lissafin shi ba daidai ba.
Na'am.
Wannan hanya ta farko.
Mhm.
Hanya ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da mawa'iza, amma ita bai sake ta sagaga ba, ya kawo mata ƙaidi da cewa al-mau'izatul hasana,
Mhm. Na'am. Alhassan. Na'am.
wanda yake nuna wa'azi da khitaba da isar da saƙo da kira kala biyu ne.
Mhm.
Akwai isar da saƙo da kira da wa'azi da khitaba da mau'iza mai kyau, akwai kuma maras kyau.
Na'am sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi, wannan khitaba ɗin, wannan kira ɗin, wannan isar da saƙon, wannan tsoratarwa ɗin, wannan gargaɗi ɗin yana da mai kyau, yana da mara kyau.
Mhm.
In ka tashi aiki kai ka yi amfani da mai kyau.
Sosai.
Wace khitaba ce, wace mau'iza ce, wani wa'azi ne, wani gargaɗi ne mai kyau, gargaɗin da kana aikata abin da kake cewa a aikata, kana barin abin da kake cewa kar a yi
Wanda na'am. Wato maganan ka ta yi daidai da aikinka.
da aikinka. Ba mutum ya zama ba yana faɗa amma shi baya aikatawa ba.
Na'am.
Ya zama kana faɗar wani abu ne da kai kana aiki da shi. Wannan hanya ta biyu. Hanya ta uku ita ce mujadala, jayayya. Jayayya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka yi jayayya amma mafi kyau, wanda yake nuna akwai jayayya maras kyau, akwai jayayya mai kyau, akwai jayayya mafi kyau.
Billati hiya ahsan. Mai kyau. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka yi amfani a jayayya da jayayya mai kyau. Ka yi amfani da abubuwan da suke daidai ne, tabbatattu ne, domin ka kai ga natija tabbatatta, natija daidai.
Sosai.
Ka nisanci ababen da za su sa abokin tattaunawarka da wanda kake so ka isar ma da saƙo, ka sa ya tada jijiyoyin wuyan shi, ya ga kana neman tozarta shi ta yanda zai yi inkarin daidai.
Sosai. Na'am.
Wannan shine ƙa'ida da tushe da hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba uban tafiya ɗan gatan shi, kammalallen mutumin da ba na saman shi. In akwai wanda ake buƙatar a yi ma alfarma ko a ɗaga mishi ƙafa, bai kai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan ina nanata shi ne akan cewa ba maganar ɗaga ma wani ƙafa, wannan wanin kuma kowane ne. Ma damar yana so ya isar da saƙon Allah ga hanyoyin da yake buƙatar ya bi.
Ya kamata ya bi. Na'am.
Bai bi ba, wannan yana nuna ya tashi akan daidai.
Na'am.
Wannan wata ƙa'ida ce da duk wani mutumin da yake so ya isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala yana da buƙatar la'akari da wannan ƙa'ida ɗin, saboda ya tabbatar da cewa yana isar da daidai.
Subhanallah.
Amma in ya zama cewa mutum bai yi la'akari da wannan ƙa'ida ɗin ba, wannan yana nuna cewa yana wani abu ne da isar da daidai, amma ba hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba.
Subhanallah.
Saboda haka a saƙon shi, a wannan aiki ɗin na isar da saƙo na kira zuwa ga Allah, wanda ba wani aiki alal itlaq a musulunci da ya kai kima da darajar wannan, wannan yana nuna ya bi hanyar da ba ita Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba.
Subhanahu.
Wannan yana nuna a gurin Allah subhanahu wa ta'ala baya da lada.
Subhanahu.
Kamar yadda Sayyidul Allama Tabatabai yake cewa, wala Allah mutum zai iya tambayar me yasa mau'iza aka ƙayyade ta wa'azi, kira aka ƙayyade shi da hasana mai kyau, jidali aka ƙaddaye shi da ahsanu.
Na'am. Na'am. Ahsanu sosai.
Yake cewa wannan wani abu ne da ko hankalinmu muka tsaya muka dawo ya zuwa ga kanmu, muka ce mu faɗi hanyoyin da suka fi kyautuwa da dacewa da kanmu tsakani da Allah, ko ba aya Alkur'ani, za mu ce mafi kyawun hanya a lokacin da kake so ka kafa hujja, ka yi amfani da irin dalilin da ya yi kama da biyu a tara da biyu natija huɗu.
Za mu ce waɗannan sosai. Na'am.
Wannan yana nuna wani abu ne da ka faɗa, ko da za a kawar da kai a kashe ka, a ƙarshe dai masu rigima da kai sai sun gama yawo sun dawo sun wayi gari biyu ɗin nan a tara da biyu ita ce nawa?
Na'am. Sun karɓe ta sosan gaske.
Huɗu. Wannan wani abu ne da A ko menene wannan, a bahasin addini ne ko ba addini ba ne, a ko menene.
Mhm.
Wannan yasa ake malamai suke faɗa da'iman faɗa tsakanin ilimi da jahilci, ilimi yake nasara ba jahilci ba.
Mhm.
Ko da ko za a kashe malam, ko da za a ɓata ma malami suna, amma a ƙarshe sai an gama faɗa da shi wannan abin da ya faɗa mutane sun dawo kuma sun karɓe shi.
Mhm. A dawo sosai a karɓe shi sosai.
Wannan kuma ba iya bahasin addini ba.
Na'am, a kowane majal.
Wannan ya sa malam Bahaushe ya yi faɗa da boko ya ƙarata a faɗa da shi ya tafi, 'ya'yan shi da jikokin shi suka zo suka zama menene? 'Yan boko.
'Yan boko. Walhala hatta kalman bokon da ya bashi kaga
Wannan kaga yana nuna kamar yadda magabata suke faɗa ƙarya yake nufi boko.
eh, na'am, boko.
Amma yanzu an wayi gari a ƙasar Hausa in mutum bai zama ɗan boko ba ana ganin shi menene? Ba ƙauye.
Za a gan shi yana baya sosai sosai.
Me yasa? Ba ina cewa wai duk abin da Bature ya zo da shi ba daidai ne, la. Amma daidan shi muna so ko ba ma so, muna da buƙatar mu karɓi daidai, za mu yi faɗa da shi mu ƙare, kuma a ƙarshe 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su karɓi wannan daidan, suna ganin iyayensu sun aje zamani sun zama menene?
Daidai ce sosai.
Ƙauyawa.
Sosan gaske.
Me yasa? Saboda ilimi ne. To balantana ilimin da yake shari'a ba iya bahasin duniya da lahira ba ne. Wannan yasa duk yanda ka yi rigima da ilimi, ƙarshe ilimi yake galaba.
Sosai.
Ko da ko za a kashe malamin, ko da za a ɓata ma malamin suna, ƙarshe dai masu faɗa ɗin ko 'ya'yansu ko jikokinsu sai sun karɓi abin da malamin ya faɗa.
Wata rana sai sun dawo sun karɓe shi.
Ko da za a ce malam lokacin da ya zo ya yi caji, ya bi hanya, ya yi wa ko da sun ba shi unwani ya kai 313, ƙarshe dai 'ya'yansu da jikokinsu sai sun ƙara tana.
Eh, hanyoyin da ya bi ba su ba.
Me yasa?
Sosan gaske.
Saboda ilimi hakika ce.
Haƙiƙa ce sosan gaske.
Duk lokacin da aka yi faɗa tsakanin hankali da hauka, hankali yake galaba.
To hankali zai yi galaba sosan gaske.
Me yasa? Saboda hankali hakika ce, hauka kuma ba hakika ba ce.
Mhm. Na'am.
A sai da alama yake cewa wa'azi da Allah dan annabi, kai ma tsaya ka tambayi kanka, me faɗar abin da yake aikatawa ne maganar shi tafi kima da daraja da tasiri, ko kuma mai faɗa baya aikatawa?
Mhm.
Wannan har a rayuwa ta yau da kullum, cire maganar addini.
Na'am. Balma za ku ga akar makalla ai abin da ma mutum ya yi aikace kusan ya fi isar da saƙo.
Saƙo wani lokaci akan menene?
A ɓangaren tarbiyya suna faɗin haka nan.
Akan magana
Yaro ya zamanto yana ganin kana yi, ya harraka shi ya je ya aikata. To ɗan adam gaba ɗaya haka yake sosai.
sosai. Haka yake. Wannan kaga barin buga misali da duk wani mai rayuwa a gurin da muke rayuwa, fil a'amil agalab wannan yana fama da shi a gidan shi.
Mhm, mhm.
Wanda kaga gurin da muke rayuwa fil a'amil agalab zaka ga ruwa, akwai babban kofi da ake zuba ruwa wanda za a sha, kuma akwai ƙananan kofi.
Sosai. Sosan gaskiya.
Duk mahaifin da ya zama cewa a gidan da yake rayuwa wannan ruwan sha ɗin, tunda suna bambantawa tsakanin ruwan sha da wanda ba na sha ba, wannan bahasin shi a muhallin shi, muhallin shahid misalin a ruwan kofi, za ka ga cewa inda ya zama cewa in ya zo zuba ruwan nan, to shi ma ruwan kofin a ƙaramin kofi yake zubawa, automatikiyan 'ya'yan shi za su zo su rinka zuba ruwa a ƙaramin kofi shi sa.
Mm. Na'am. Sosai. Mm. Mhm. Mhm. A ƙaramin kofi sosan gaske.
Amma don mahaifin da ya zama in ya zo babban kofi yake ɗauka, to duk yanda ya yi 'ya'yan shi su rinka zuba a ƙaramin kofi ba za su zuba ba.
Kofi yake ɗauka ya kafa.
In ma ya yi musu diktatoriya, mulkin kama karya, za ka ga yaran da yake guri ne da akwai yanci, wani zai ce to baba shi wai me yasa wai yana sha a babban kofi, mu zai hana mu mu sha menene a babban kofi?
Ba sa yi. Wata rana sai sun ɗana. Mu kuma ya hana mu sosan gaske.
Za a gaya musu ai kila ku za ku iya lalata ruwan, ba za ku kiyaye tsafta ba, amma wannan karatun za su fahimce shi ba za su gane ba.
Sosai. Bai, ba za su karɓi ma dalilin
Kawai halli ƙwaya ɗaya ne, mahaifin nan ko dai ya daina ko kuma ya bar su su yi.
ko kuma shi bar su su yi.
Wallahi ya shekara 1000 yana wa'azi ya dake su, kaga ya ɗauki alhakin su ne, alhaku wal insafu.
Saboda shi
Amma makwabta suka je za su ce mishi wannan baya da imani, yana dukan yaro akan wani aiki da shi ya koya ma yaron. Bayan da za a yi babba ya zo ya aiki ya ce yaro ba zai yi ba, wannan sunan shi menene?
sosan gaske a aikace.
Kawai yana faɗa da yaro ne akan abin da shi ya ɗora yaron akan ya aikata.
Sosan gaske.
Wannan waƙe ne da reality, kowane guri za ka samu misali da ake bugawa.
Musamman duk wanda ya yi rayuwa ma a kan harkan karantarwa, za ku ga irin wannan maganar da kuka yi. Kai tsaye zai je ga nata'i, zai fahimci maganan fiye da kowa.
Sosai mana, sosai mana.
Ina tuna wani yaro in ya je gidansu cewa yake a bashi abun nan makulli ya ƙwalƙwale kunyan shi.
Saboda me ya ce? Saboda wai ya ga malam a makaranta in kunyan shi yana ƙaiƙayi, makullin babur ɗin shi yake sa yi.
Yawa ka gani. Yawa kaga ya ɗauka.
Saboda haka kaga shi a aikace shi ma ya ɗauka.
So wannan wani abu ne da a hankalce mutum ya yi kira ga abin da yana aikatawa ya fi tasiri akan abin da baya aiki da shi, amma ya cika duniya da ihu da kuwa a ji tsoron Allah a yi abu kaza, amma shi menene baya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Sosan gaske baya aikatawa. Wanda kamata ya shi ji tsoron Allah.
Shi fara ji mana, duk wanda zai tsira ai bai kai kanka ba, so so ne, amma son kai malam Bahaushe ya ce ya fi.
Sosan gaske. Ya fi gaskiya.
Duk wanda zai je lahira ya wuce ai bai kai mai kiran ba. Ya kamata ya fara so ma kanshi wannan alkhairi. Abu na gaba, me yasa jidali a hankalce jidali akwai mai kyau, akwai maras kyau, akwai kuma menene wanda ya fi kyau.
Na'am. Mhm.
Mai kyau maras wanda ya fi kyau shine wanda za ka amfana da daidai, ka tabbatar da daidai ba tare da wanda kuke tattaunawa da shi ya fahimci cewa kana so ka yi galaba a kan shi ne ta halin ko kaka bala, ya san cewa bainaka wa bainallah kana so ka ɗora shi ne akan menene, akan daidai.
Mhm. Akan daidai sosai.
Wannan wani abu ne da a hankali kuma ko gardama, tattaunawa da ihtijaji da kafa hujja da tattaunawa da gardama ta akan mutumin da yake so daidai, in ya kafa hujja a daidai an fi sallama mishi akan wanda shi yanzu hammin shi da gurin shi ya yi amfani da kowace irin hanya gurin menene murƙushe abokin jayayyar shi.
Na'am, yayi don ya tabbatar da sosan gaske haka ne.
Wannan kuma har duniya ta tashi ba zai taɓa yarda ya murƙushe shi ba, yana danne shi a nan zai bulle ya ƙirƙiri menene wata hanya.
Ya ƙirƙiro wata matsala daban, ka gani.
Wannan a hankalce hankali ma yana hukunta wannan.
Na'am.
Mafi yawa a misalsalai in ana so bahasi ya bayyana, a buga misali yana taimakawa gurin bayyana shi, musamman da ya zama waɗanda nake magana da su mutane ne mabambanta, masu mustawa mabambanta, masu matakin karatu mabambanta.
Mhm. Sosan gaske. Wa daban-daban sosan gaske. Mhm,
Akwai wanda kai tsaye zai iya kaiwa ya zuwa ga natija, sai ka buƙatar misali, balma irin shi ya fi buƙatar ƙa'ida.
mhm. Bai buƙatan bai jiran sai ka buga misali. Sosai, kai ta bashi ƙa'ida shi zai je ya ɗabbaƙa ta sosai.
Wannan yawa ba misali ba. Wannan kaga wani abu ne da duk wanda ya karatu musamman irin namu bai cika son a yi mai bayanin matsalabi da misali ba.
Mhm, mhm.
Kawai ba ni ƙa'ida a hannuna, in ka ba ni ƙa'ida kawai ƙyale ni da kaina in ɗabbaka ƙa'ida da kaina.
Yauwa sai shi je shi ta yi. Sosai.
Akwai wanda la shi yana da buƙatar misali, wanda fil a'annal agalab mutanen mu shi yasa zaka ga abu sai sun zo sun ce ma wannan abin me kama kaza me hukuncin shi, ko da ko ka ba da ƙa'ida.
Mhm. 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 Sosai. Shi ba zai iya ɗauki ƙa'idan ya ɗabbaƙa.
Ko da ka ba da ƙa'ida shi so yake yi kai da kanka ka zo ka menene ɗabbaka mishi.
Ka faɗi mishi sosan gaske.
Wanda za ka ga da wani lokaci malaman dole suna ɗabbaka musu, wani lokaci kuma malamin yana gujewa ya bar ma mai ɗabbaƙawar ya sa shi ya ta koya mai ya ta ɗago shi a hankali a hankali sai ya iya ɗabbaƙawa da kanshi, saboda wani lokaci ɗabbaƙawa ɗin matsaloli yake tare da shi.
Mhm. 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 Mhm.
Wanda ya sa muna da ƙa'ida tabbatatta a Hausa, la munaqashata fil mithal.
Sosai.
Ba a rigama, ba kawa mutum gyaran fuska akan misali, saboda misali ne yana so ya wayu ba'id, yana so ya kusanto ma da matsalabi ne ka gane, ba wai yana so ya ce ma wannan misalin nawa shine dalili na ba.
Al-misal la yunaqash. Yuqarrib min jihatin wa yuba'id, haka yake. Mhm. Sosan gaske.
Saboda haka babu munakasha a menene misali.
A misali sosai.
So za mu yi ƙoƙari mu buga misalsalai na abubuwan da yau da gobe kana kallon al'ummanmu suna amfani da su, amma ba hikima ba ne, ba mau'iza.
Mhm.
Mau'iza hasana wannan kowa ya gane me nake cewa, wannan bai da buƙatar misali.
Eh, sosan gaske. Mhm.
Al'umma suna da misalsalansu, masha Allahu barakallah a kansu.
Sosai.
Illa bahasi shine abin da yake da alaka da hikima da jidali billati hiya ahsan.
Ya ahsan.
Saboda haka misali zan buga. Abu na biyu, zan yi ƙoƙari ya zama misalsalai ne da suna da alaƙa da mu, da makarantar mu.
Mhm.
Ta yadda wala Allah kada wani ya ce abu kaza da ake a makarantar shi Judi ya ce ba burhani ba ne, wannan yana nuna ya kauce a hanya. La, labarin buga misali da makarantar mu da abubuwan da ake yi a makarantar mu.
Sosai. Saboda mutum ya misali ya huta.
Yawwa, kaga sai ya zama cewa yawwa kaga wani abu ne da namu ne na kanmu.
Allah kawai ma za a yi munakasha sai dai 'yan makarantar su ce wannan misalin da ka buga ba daidai ba ne.
Mushkila ce ta cikin gida.
Yawwa, wannan kaga la akalla mushkila ce ta cikin gida.
Ina sosai.
Kuma ni na yi imani da wannan abin da ka faɗa a ina ka samu, sai in faɗa ina na samu. Amma mutum yana da mushkila ya tafi can waɗanda suka nakalto ya yi musu iskali.
Magana hankali. Na'am.
Saboda haka zan buga misalsalai. Abu na farko da za ka ga a gurin kafa hujja ana amfani da shi shine abin da baya da tushe, baya da asali, babu shi,
Mhm.
amma a mai da shi tushe da asali kuma a kafa hujja da shi.
Na'am.
Wanda mun faɗa mai hikima, tabbataccen al'amari ka kai ga natija menene tabbatatta.
Mm. Tabbatacciya.
Abin da baya da tabbaci, wannan yana nuna lokacin da ka kafa hujja da shi yana nuna natijar da za ka karɓa mai kyau ce, maras kyau ce.
Mm. Maran kyau ce sosai.
Natija tana bin menene?
Ta akhasil muqaddimata
Tana bin shimfiɗar da aka yi kafin a kai.
sosai.
Saboda haka wani lokaci zai zama cewa wani abu ne da bai da tabbaci, amma natijar da za a kai ya zuwa gare ta ita ma dole ta zama menene?
Mhm. Ba ta da sosan gaske.
Mara tabbaci. Wani lokaci natija ce muƙaddima ce tabbatatta, amma natijar da aka karɓa ba daidai ba ne, saboda an kuskure a menene?
Sosai. Na'am.
Karɓar natija.
Sosai.
Bari mu buga misalin abin da bai da tushe bai da asali. Misali ne zan buga. Kila wani ya zo a makarantar mu, ban ce wata makaranta ba, ya ce haihuwa wata 6 tsakanin ɗan farko da ɗa na biyu wani abu ne mai kyau.
Mhm. Mhm.
Me dalilin shi? Ya ce saboda tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam wata 6 ne.
Da al'imam al-Hussein
Nana Fatima salamullahi alaiha Allah ya tsarkake ta. Imam Ali alaihi salam Allah ya tsarkake. Da a ce irin wannan haihuwar tana da matsala, ya kamata Nana Fatima da Imam Ali alaihi salam kar su bari su yi haka.
da ba za su yi su guje ta. Mhm, mhm.
Saboda haka tunda ya zama cewa an haifi Imam tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam wata 6 ne, wannan yana nuna cewa haihuwa tsakanin wata 6 wata abu ce mai kyau.
Mai kyau sosai.
Saboda haka wannan abin da malaman ku suke ta faɗa a tsakanin ɗa na farko da na biyu shekara 2, a shayar da shi shekara 2, wasu suka ce mafi karanci wata 21, saɓanin haka an ci da hakkin shi mahaifiya ba lala me mushkila a ciki tsakanin Imam Husaini da Imam Hassan wata nawa ne?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wata 6.
Wata shidda ne sosai.
Wannan kaga wani abu ne da bayi da tushe, bayi da tabbaci, ya gina ya ɗauki natija akan asasin shi.
Mhm.
Wa ya gaya ma cewa tabbataccen al'amari a gurinmu shine tsakanin su wata 6 ne?
Ra'ayi ne.
Wannan wani abu ne da ka faɗa da tun daga ɗauki misali, yaushe ake cewa muke cewa an haifi Imam Hussein? Sha'aban 3 ga watan nawa?
Na'am. Na'am.
Imam Hassan yaushe muke faɗa?
Cikin Ramadan
Cikin Ramadana. Kai da kanka lissafa tsakanin Ramadana da Sha'aban wata 6 ne da kake faɗa.
da Sha'ban. Ya biyo har ya wuce.
Wannan wanda la aƙalla kaga Sha'aban mafi karanci shekara ɗaya da wani abu.
Aƙallu shay'i ma ka ce cikin shekara ne ko? To ya biyo ya wuce har ya kai Ramadan.
Ƙarshen abin da zaka ce wannan shi ma awwalul kalam, waye gaya ma bayan shekara ɗaya ne wata gaba.
Eh, sosai. Eh, Ramadan ne na shekaran sosai.
Wani abu ne da mafi karanci ka je bahasin shekara da wani abu. A ina ka samu wata 6?
Sosai.
Wannan ka kafa ka yi shimfiɗa ce, shimfiɗar da bata da samuwa, wani abu da bayi da tushe, sai ka kai ga natijar da kana ganin cewa menene mai tushe ne.
Mhm.
Wallahi wannan in ka kalli sosai mana
Kuma ana ta ma mutane wasa da ƙwaƙwalwa, sun ƙi tunani akan cewa wannan Sha'ban ne, wannan Ramadan.
wannan Ramadan ba zai wanda za a iya zama wata 6 ba zai taɓa yiwuwa ba malam.
Ya za a yi? Bai yiwuwa ya zama wata shi.
So wannan kaga wani abu ne da akwai misalsalai masu yawa a cikin al'umma, musamman in kana duba social media maulana, haka ga abu bai da tushe bai da asali, a kan shi ya ɗauki natija, a kan shi ya ko da ya munafuntar da wani, ko ya fasikantar da shi, ko ya fitar da shi addinin musulunci akan wani abu da bai da menene tushe.
Sosai. Za lil asaf akan shi ya fidda wani ma daga sosan gaske. Bai da
Wai a lokaci guda wai ce ma wa'azi yake, in ka yi musu wai ka yi laifi wai. Wanda ka ce mu al'umman mu so ake yi kawai da an faɗa fa ko daidai ne ko ba daidai ba ne.
kai kuma walhal ka ce shikenan an karɓa.
Kaga akwai waɗanda sun zara takubban su da makaman yaƙin su, kana cewa ba daidai ba ne suna da buƙatar su ɗora ma laƙabi ya kai 313. Wannan yasa wani lokaci za ka ga malami yana ji yana kallo a gurin mu, ya san abu ba daidai ba ne, amma ya yi menene?
Ya yi haƙuri.
Dole ya kama bakin shi saboda ya kiyaye mutuncin shi.
Ko dai ya yi magana a fitar da shi addinin musulunci a bashi laƙabi ya kai 313, ina za a yi rigima da shi in malamin Allah da annabi ne lokacin da aka so ya yi magana a kai ko kuma ya imani da shi?
13.
Wannan kaga duk laƙabin da za a bashi ba zai taɓa imani da shi ba, ba zai taɓa kuma magana a kan shi ba.
To nan fa. To insha Allah
Adaful imani shine menene? Ya kama bakin shi maulana.
ya kama bakin shi sosai. To akan makalla insha Allah lokacin hutu yayi za mu dawo sai mu ɗora a wannan matsala.
To malam insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna ta ƙoƙarin ba da misali sai lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
To malam, kaga wannan abu na farko da ba hikima ba ne mutum ya abin da baya da tabbaci bai tabbata ba ya ɗauke shi wani tabbatacci ya karɓi natija ya zuwa gare ta.
Na'am. Sosai. Akan shi sosai.
Wannan wani abu ne da masha Allahu barakallah za ka ga mutane suna yi, musamman ma a guraren mu al'umman mu, har da masu cewa mabiya makarantar ne, wasu dalilan nasu kasan ma anzalallahu biha min sultan.
Ba ka iya ƙididdige shi. Biha min sultan. Wallahi.
Wannan na magana matsala ce na magana akan mu kan buga misali da wasu a ce saboda ba 'yan makaranta.
Ta cikin gida.
La, makarantar mu ma akwai waɗanda alhaƙu wal insafu dalilan su nesa ko a kusa sun tashi akan turba.
Sosai. Sosai.
Wani abu ne da babu shi suka gina hukunci akan shi, suka matsayin shi muƙaddima, suka karɓi natija akan shi.
Kuma suka karɓi natija.
Wani lokaci abu zai iya yiwuwa tabbatacce ne, amma natijar da aka karɓa ba daidai ba ce. Me yasa?
Na'am.
Saboda a bisa tsammani aka karɓi natija ɗin. Shimfiɗar da aka yi akwai ta, amma natijar da aka karɓa babu ta. Malam, bari in buga misali guda biyu. Wannan kawai misali ne nake bugawa, musamman da ya zama muna watan haihuwar sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Bari mu ga misalin da yake da alaƙa da shi. Kaga abin da ya tabbata a duniyar karatu a makarantar mu, Imam Mahdi alaihi salam yana da mataimaka kala biyu.
Na'am. Alaihi afdalus salam. Na'am.
Akwai mataimaka na farko da a istilahi da yare ko kuma mu ce a harshen malamai suke kira da ashabu.
Na'am.
Akwai kuma kashi na biyu da ba su kai kima da darajar na farko ba da ake kira da ansaru.
Na'am.
Bambancin su, ashabu wasu mutane ne da za su yi ma Imam Mahdi alaihi salam aiki a lokacin da yake isar da saƙon shi a cikin mutane.
Sosai.
Amma ansaru la, bai zama lalle ba, zai iya yiwuwa sun yi aikin taimaka ma Imam Mahdi da share mishi fage, amma sun bar duniya kafin ya bayyana.
Sun mahada mai sosan gaske.
Zai yi kuma tun a wancan lokacin da ya bayyana din suna nan suna aikin, amma ba su kai mukamin a kira su da ashabu ba.
Ashab sosai.
Wannan wata hakika ce a makarantar mu.
Na'am.
Hakika ta biyu, Imam Sadiq alaihi salam ya faɗi sunayen ashabu kuma ya faɗi sunayen garuruwansu.
Salamullahi ala sadiqin. Na'am, ashabu ba ansaru ba.
Ba ansaru ba, tunda ansaru Allah kawai ya san iyakarsu.
Na'am. Ansaru adadinsu ba ka iya ƙididdige su.
Ashabu ne bai da ba iya iyakance adadi da za a iya ƙididdigewa.
Na'am, duk wanda yake mu'umini ne.
Amma ashabu ɗin kaga su ne mutane da adadinsu sananne ne a ruwaya. Imam Sadiq alaihi salam ya faɗi sunayensu da kuma garuruwansu.
Na'am.
Daga cikin waɗanda ya faɗi sunayensu kuma suke manya-manya a cikin ashabu, akwai wanda ya kira da Sayyid al-Khurasani. Kaga jikan manzon Allah ne kuma mutumin Khurasan ne.
Na'am.
Wannan kaga a makarantarmu duka waɗannan muƙaddimomin tabbatattu ne, dalili da hujja yana tabbatar da su.
Tabbatar da su sosai.
Yanzu kaga sai wani ya zo ya ce to wannan As-Sayyid ɗin al-Khurasani yana nufin wane ne? As-Sayyid al-Qa'id.
Na'am.
Da kaga shugaban waliyul faqih, shugaban jamhuriyar musulunci, shugaba na addini.
Kuma sayyid ne?
Kaga jikan annabi ne kuma mutumin menene?
Khurasan ne. Asalin muƙaddimar shi da ya faɗa a makarantar mu daidai ne, tabbatacce ne.
Sabita ce.
Amma yanzu wannan natijar da ya karɓa natija ce da nesa ko a kusa ba wani malami na addini da zai yarda da wannan natija.
Ya kuskure. Na'am, da sunan malami, ba sunan abin.
Da sunan malami, amma da sunan hayaniya da rigima. Wannan shi musamman da ya zama a irin gurarenmu za a iya samun wani ya haka, amma a jamhuriya baya da sauƙi.
Na'am, wanda zaka ga da mutum ma ya fara wani zai mai inkari, inkari akai.
Lala sosai mana malamai ɗin yana farawa za su ba wai ma malaman ba, shi kanshi Sayyidul Qa'id yana faɗa zai ce abin da ka faɗa babu shi.
Za a da shi kanshi sai da ka'idin ma
Me matsalar irin wannan?
sosai.
Kamar yadda muka faɗa, kashe gaskiya yake ya raya menene? Ƙarya.
Ƙarya sosai.
Ya tabbatar da ɓata, ya ruguzar da menene?
Shiriya sosai.
Shari'a. Me yasa? Na farko zai iya yiwuwa ƙa'id ɗin nan Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ya kiyaye, ya bar duniya Imam Mahdi bai bayyana ba. Duk wanda ya yarda yake yarda yake ganin kima da darajar ƙa'id da yana biyayya ga ƙa'id saboda wannan dalili, duk ran da ƙa'id ya bar duniya me zai ce?
Shi ne sahib zai fitinu.
Zai fitinu, zai ce wancan abin da aka ɗora ne ba kawai an bani wahala a banza, ana cewa addini ne, ashe ba addini ba ne.
Ashe duk ɓata lokaci akan kaza sosai zai iya bar ma addinin gaba ɗaya sosai.
Sosai mana. Ta ina ka gano cewa kuma ƙa'id ɗin nan zai wanzu kafin Imam Mahdi ya bayyana? Waye baka wannan labari? Wannan sunan shi mujarradin zato da tsammani.
Na'am sosai.
Wannan da gaske muƙaddimar ka daidai ne, amma lokacin da kake kira, kake wa'azi, ka kafa hujja a wannan, ka kawo hikima, la wallahi ba hikima ba ce. Saboda hikima ba zai taɓa yiwa ya zama menene ba daidai ba ne natijar ta. Da gaske shimfiɗar ka daidai ce, amma natijar da ka kai zuwa gare ta daidai ce ba daidai ba ne.
Sosan gaske. Amma natijan ta zamanto
Wannan abu saniyan, waye gaya ma Khurasan yana nufin Khurasan a wannan zamani
Khurasan ta yau.
ta yau? Zai iya musamman da ya zama Khurasan a lokacin da Imam Sadiq ya yi magana ta fi Khurasan ɗin yanzu girma.
Yake magana faɗi sosan gaske.
Wa ya gaya ma wannan Khurasan ɗin yake nufi? Ƙari akan wannan, garuruwa suna canza sunaye. Zai iya yiwuwa a lokacin Imam Sadiq akwai wani gari da ake ce ma Khurasan, amma yanzu ba sunan shi Khurasan ba.
Sosan gaske. Ba sunan shi Khurasan.
Ta ina ka gano Khurasan ɗin da yake nufi ta yanzu ce? Na
Dole sai ka bi doka.
uku, garuruwa ana kirkirar sababbi kuma a sa musu sunan da a lokaci mabambanta sun dace da wasu sunayen wasu garuruwa.
Bal ma tayammunan ma za a iya sa magari su wani suna.
Wannan sunayen wa ya gaya ma nan gaba ba za a yi wani Khurasan ba a samu wannan sayyid ɗin da Imam Sadiq alaihi salam yake magana?
Saboda neman albarkan.
Wannan yasa nesa ko a kusa a duniyar karatu a sahabu ba wanda yake cewa wane da wane ne. Wannan na faɗa a makarantar mu kuma a ilmance, ba na magana awamun nasu ba.
Ai na'am, kuma a ilmiyan.
Me yasa? Saboda in ka ɗora mutane akan wannan aka kuskure, to muna da wata ka'ida, in Allah ya taimake ka, ka ɗauki zunubin waɗanda ka ɓatar da wannan istidlalin naka da ma anzalallahu bihi min sultan.
Musallan.
Wannan kaga iya mahalar da. In kuma Allah bai taimake ka ba, in ka yi kuskure ƙwaya ɗaya kana cikin masu rigima da jaya, yanzu akwai buƙatar ka ƙirƙiri wani ne wani kuskure, kila ya zo ya ce ai kar ku damu, za a yi raja'a shi.
To wannan kuma dama tambayan da na so
Wannan kaga kuskure ne akan menene? Akan kuskure. Allah ne ya gaya ma zai raja'a shi ne.
sosai.
Wannan sunan shi menene? Mujarradin tsammani da zato.
Ba lalle ba ne ya zamanto shi wannan mutumin da ka ayyana bi zatihi ya zamanto an mishi raja'a.
La la wallahi. Allah Allah malam. La la, raja'an nan kowa kewa wasu mutane ne na kolin koli.
La.
La kawai za mu iya cewa mu a zahiri waɗanda shi ma suka yadda a raja'a, tunda a makarantar mu ai ba kowa yadda ana raja'a ba malam. Wannan ka faɗa ka faɗa da ihu da kuwa, ba kowa yadda ana raja'a ba.
Mas'ala ce ita ma.
So wannan misali ne. Wannan kaga in mutum ya yi kuskure ɗaya saboda ciki faɗi ne, bai shirya karɓar gaskiya ba da tuban da ba daidan da yi ba, ya dawo akan hanya, yana da buƙatar ya sake ƙirƙirar wata sabu wani kuskure.
Ya ƙirƙiri wani kuskure.
Wannan kuskure baya gyara kuskure malam. Wannan hukunci ne hankali.
Bal yana haifar da kusakurai ne.
Wannan misali ne. Misali na biyu Malam Mustapha, wani ya zo ya ce akwai gidajen da a addinance lazimi ne a girmama su, kuma ɗaya daga cikin gidajen da ya Allah subhanahu wa ta'ala yake so a girmama akwai gidan Imam Ali alaihi salam.
Alaihi afdalu salatu wassalam.
Wannan kaga wata shimfiɗa ce da a makarantar mu mai kyau ce, karɓaɓɓa ce.
Na'am, mai kyau ce sosai.
Sai yanzu ya zo ya ce saboda haka yanzu kaga zai karɓi natija. Gidan Imam Ali alaihi salam da yake Kufa dole ne menene mu girmama shi.
A girmama shi sosai.
Wannan maganar da zan faɗa Wala Allah za ta zama bakuwa a gurin mutane, amma muka yi na Farisa sun ce care ne.
Babu wata mafita ne.
La ba makawa, dole wani lokaci daidai a faɗe ta, abinda ba daidai ba a ce ba daidai ba ne, ko da kuwa za a bai wa mutum laƙabi ya kai 313.
Eh, ba zaɓi. La tastauhish min alqilla idza sa'aka daka dalil.
Wannan kaga natijar da ya karɓa cewa wai gidan Kufa gidan Imam Ali alaihi salam ne. Wannan kaga natija ce da ba wani malamin da ya karatu ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki da zai yarda da wannan natija ɗin.
Saboda haka
Masu kallon mu, na sani akwai waɗanda sun tafi kuma duk sun yi ta'amuli da shi a gidan Imam Ali alaihi salam. Kuma wala Allah zai iya yiwuwa wasu suka ce musu gidan Imam Ali alaihi salam ne. Amma wannan gidan da gaske gidan shi ne. Bari mu buga misali mai sauƙi wanda kowa zai gano akwai lauje a cikin nabi. A cikin gidan an ce akwai ɗakin Imam Hassan da Imam Hussein.
Eh, sosai.
Wannan kaga wani ɗan ƙaramin ɗaki ne aka yi.
Ɗan ƙaramin ɗaki ne dai basiti jid.
Wallah Maulana suka ce ɗakin Imam Hassan da Imam Hussein ne. Wannan kaga daga abin da zai taimaka ma yaushe Imam Ali alaihi salam ya je Kufa
Na'am.
yana khalifa.
Sosai.
Wannan babu shakka dole ka yarda yana khalifa ne ya je Kufa.
Kowa ya yarda ya je Kufa sosai.
Yaushe aka haifi Imam Hassan da Imam Hussein? Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana rai.
Sallallahu ta'ala alaihi wa.
Kafin bayan wafatin manzon Allah da hawan khalifancin Imam Ali shekara nawa? Shekara 20 da wani abu.
Na'am.
Waɗanda suka je su sawwara su gani wannan ɗakin ne ɗakin ɗan shekara.
Aƙallu shai mutum ya ce abin nan irin yan matala kwanan mutum ɗaya ita kawai gurin zai iya ɗoka a ɗakin.
Wannan duka in ka ƙaddara fa Imam Hassan da Imam Husaini ba su yi aure ba, saboda wannan yana nuna Imam Hassan ya yi kusan shekara 30 da wani abu fa.
Wannan shi sosai fa alaihi.
Yawa, ko kace shekara 20 da Imam Hassan da Imam Husaini mafi karanci sun kai 20 da wani abu.
Na'am. Aƙallu shai 24, 25.
25. Wannan duka in ka ƙaddara ba su yi aure ba, ya aka yi musu wannan ɗakin. Na biyu, Imam Ali alaihi salam ba mata ɗaya yake da shi ba, gidan wace mata ce?
Sosai. Na'am.
Na uku, ƙarshen gari yake, ya aka yi gidan Amirul Mu'minin ne ya dawo ƙarshen gari?
Ya koma ya, na'am.
So wani abu ne da duk wannan yasa zaka ga a sakafa ɗinmu duk wajajen ziyarar da ake yi tare da mai rawani ake tafiya, mai rawani kuma na Allah da Annabi, wanda da gaske ya san gurin.
Na'am.
Wannan yasa zuwanmu na farko shekara 10 da suka wuce, muna zuwa malamin da muke tare da shi ya ce wannan gidan ana cewa gidan Imam Ali ne, amma karatu baya tabbatar da wannan.
Na'am.
Saboda haka za ku nemi tabarruki, za ku yi ziyara, ku yi ala basira. Ya ce me yasa? Ya ce ku kalli yadda shakalin shi yake, da cewa ga ɗakin wani, ga ɗakin Sayyida Zainab. Da gaske Sayyida Zainab a wannan lokacin wannan ɗakin ya ishe ta, ba ta yi aure ba lokacin ko ta yi aure.
Ga wani. Sosai. Dole ya kamata bahasi ne ilimi mutum.
Shi ma duk bahasi ne da kana da buƙatar ka tabbatar. Wannan aka ƙara matsini billah waɗanda suka ce akwai ɗakin Abul Fadl al-Abbas da Sayyida.
Akwai ɗaki Abul Fadl ahsantum.
Wannan kaga Abul Fadl al-Abbas a wannan lokacin shekarar shi nawa? Me yasa cikin 'ya'yan Imam Ali waɗannan hudun kawai suke da ɗaki? Su kaɗai ne 'ya'yan shi, ina ɗakunan saura?
Ina saura in
So wannan wani abu ne da a duniyar karatu ka tabbatar da shi bai da sauƙi. Wannan na buga istidlali misali ne nake buga. Wannan kaga natijar da ya karɓa daidai ne?
Na.
La, da gaske dole a girmama gidan, mun yarda da wannan natija, mukaddima ce mai kyau.
Ya.
Amma yanzu misdaki da ya kawo na cewa wannan gidan ne haka ne, la wala ba shi ba ne.
La, dole ya tabbatar cewa gidan shi ne.
La la ba shi ba ne.
Sosai.
Ba shi ba ne. La akalla ka ce akwai menene shakka da tardidi akai. Allah ne ya ce wallahi Judi ka zo da bakon abu, wallahi ba bako ba ne, wake wani wani lokaci zaka ga an faɗa akwai wanda muna irin wannan maganar wai yake ce min wai mutane ziyara suka zo zaka hana su ziyara.
Abu ne da yake sananne. Kawai mafi yawanci
Wallahi Maulana saboda ya zo ziyara sai a bashi ya abin da addini an san ba daidai ba ne, wani abu ne da kuka gina shi da babu shi addinance, dalili baya tabbatar da shi. Wallahi Allah na san yanzu wasu za su kawo la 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 musamman za a kila wani zai ba Judi lakabi ya kai 313.
wata ƙa'ima can ta buɗe.
Wala karka ka lura da wa yake magana, kalli me na faɗa ne da gaske haka ne.
Sosai.
Yaushe Imam Ali ya tafi, shekarun su nawa? Je ka bincika sun yi aure ko ba su yi aure ba. Ya aka yi 'ya'yan Imam Ali su kaɗai suke da ɗaki a gidan? Ɗakin wace ce? Wannan wani abu ne musallam a duniyar tarihi.
Bakin ɗiyan Sayyida Zahra, bakin ɗiyan Sayyida Zahra kusan su kaɗai suke da.
Kuma iya Abul Fadl al-Abbas aka shigo da shi wanda ba shi ba.
Abul Fadl kawai ɗaya shigo.
Me yasa?
Na'am. Shi ma wani ɗan guri ne haka.
Me yasa? Shi ma shekara shi nawa a wannan lokacin Malam Musa? Ka je ka kalli wannan ɗaki ɗin ka gani, da gaske zai zama ɗakin Imam Hassan da Hussein?
La malam bai.
To wannan a matsayin misali, wannan kaga in mutum ya buga hujja ya gina wani abu ne, shimfiɗa shi mai kyau ce, amma wannan natijar da ya karɓa mai kyau ce? La, ba daidai ba ce Maulana.
La sosai.
Daga cikin abubuwan da ba hikima ba ne, ba mau'iza hasana ba ne, ba jidali billati hiya ahsan ba ne, akwai mafarki. Dan mutumin da ya kafa hujja da mafarki, aƙida ya tabbatar, hukunci ya tabbatar, bayi da kima, bayi da daraja a makaranta.
Barnar da zai yi tafi gyaran shi.
Mafarki, mafarki, mafarki ne, ba hujja ba ne. Kowa ka gani a mafarki, musamman in ka ce bayan Allah ne, wannan kana da buƙatar ka san su. Kila misali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, mun yarda mafarkin manzon Allah in aka gan shi tabbashi aka gani, amma ba fa kowa ya zo ya ce ya ga manzon Allah ba wai za mu karɓa ya ga manzon Allah ba.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Mun yarda, amma iya wanda dama ya san manzon Allah ɗin
Sosai.
amma wanda bai san shi ba, kana da buƙatar awwalan ka tabbatar cewa manzan Allah ne, sannan ka kawo hadisin mai cewa shaidan baya kama da shi. Matsala ba matsalar hadisi ba ne, ba hadisin ake inkari ba.
La, matsalan kai ne baka san shi ba.
Kai da baka san manzan Allah ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce mana manzan Allah ka gan shi, wai mu yarda ka ga manzan Allah ba, za mu taɓa yarda ba.
Na'am.
Wannan yasa waɗanda suka buɗe hanyar kowa zai iya ganin shi. Wannan za ka sa kalli social media, wani zai zo ya ce wane ya farkin manzon Allah ya ce ayi kaza, wani wallahi ma a makarantar mu wani zai zo ya ce ma wani da ya zo ya tarar da Ayatollah Jawadi Amuli ya ce mishi ya ga Imam Mahdi alaihi salam ya ce ayi kaza, ya ce masha Allah barakallah, yanzu aikin da ya ce a yi ba matsala, ka bani adireshin ka da lambar wayarka, dan ran da na ga Imam Mahdi ya ce min shi ya turo ka ai wannan aiki, zan kira ka in gaya ma zo ai wannan aiki.
Ajala. So a zo a yi shi, eh.
Ya ta ce ta cika kawai shi in ka bar shi kawai yau gobe wani zai zo ce ma ya ga Imam Mahdi, wallahi Maulana jibi wani zai zo ce ya ga manzon Allah.
To kaga magana.
Amma in ya zama cewa wani abu ne yana da ka'ida da gaske ne wanda ya ga manzon Allah tabbashi ya gani, amma wanda dama ya san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya san manzon Allah sahi.
Ba wanda bai san ya manzon Allah yake ba ya zo ya ce ma wai ya ga manzon Allah wai ya ce kai kaza. In abin da ya faɗa ya dace da Alkur'ani da Sunna, wannan kaga wani abu ne da za a karɓe shi. Amma in ya zama wani abu ne da la Alkur'ani wala sunna, akwai yana da kima da daraja, la bai da kima da daraja.
Kalla.
Wannan ba sunan shi hikima ba. Wannan yasa shi kanshi mafarki kowa ka tambaya, ko wanda bai karatu ba zai ce akwai yayin mafarki, akwai mafarki na gaskiya.
Na'am.
Hikima ita kuma menene? Abu ɗaya ce raktilo, ba ta da menene na biyu.
Ba ta da na biyu.
Wannan ba wani aiki ba ne, balantana ka ce mau'iza hasana ce, la ba aiki ba ne maulana.
Na afuwan mala, akwai ƙaidin da kawai ba ku ambata ba a mafarki, kar ya zamanto waɗansu sun yi amfani da wannan dama. Mafarki na annabawa da yau shi yau sosai.
La annabawa su ai kaga shi ai mafarkin su hujja ne. Ina muga misali na yanzu.
La, wani zai iya kama shi tunda kun yi itilaki ba ku yi
La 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 la. Eh, itlaki, amma ina magana da mutanen a yanzu a kafa hujja.
sai gaske sai
Wa illa annabawa nasu kaga ai ba nasu yana da ƙarya da gaskiya ne. La la, nasu gaskiya ne, gaskiya ne malam.
la nasu kat gaskiya ne.
So wannan ishara ce mai kyau.
Na'am.
Ba annabawa nake nufi.
Sosan gaske
Wannan yasa nace ko wanda bai karatu ba zai ce akwai mafarki daidai, akwai wanda menene ba daidai ba ne.
ba daidai ba sosai.
Wannan yasa asasan komai kyan mafarki, ma damar ba wai aya alkur'ani ko hadisi yake ƙarfafa shi ba, za ka ga a makarantar mu malamai, ba wai ma malamai ba kawai, har mutanen gari da suka rayu a wannan duniyar ba sa ba shi kima da daraja.
Sosai.
Muka yaran su dalilin wanda baya da dalili ne, dalilin wanda ya kasa a duniyar dalili ne. Wani abu yake yi da ba zai iya karewa ba, yana da buƙatar ya bake a mafarki.
Sai shi laɓe ga mafarki.
Amma kana da dalili yayi ma yawa, ina ruwanka da mafarki? Kana da hikima, ina ruwanka da wani mafarki? Ɗaya a tara da ɗaya sunanta nawa biyu ta ma. Abu na gaba da shi ma ba hujja ba ne,
Na'am.
amma shi ma ba mutlaƙan ba, shi yana da ƙaidi. Amma shi ma ƙaidin da malaman suka yi, za ka ga ƙaidi ne da alhaku wal insafu, ba ana so a ce shi hujja ba ne.
Na'am.
Shi ne mukashafa. Mukashafa da masu sairu da suluku suke gani, wanda babu shakka a duniya makarantarmu akwai masu sairu da suluku.
Na'am. Na'am. Da suluk sosai.
Balma duk wani mai sairu da sulukun da yake ji da sairu da suluku, ƙarshe mafi yawa suna tuƙewa zuwa ga wane ne? Imam Ali alaihi salam.
Al'imam Ali
So ba wai muna inkarin akwai mukashafa ko babu ba.
akwai ta.
Bahasi shine yaushe ne In mutum asiri da suluku ya ga mukashafa take hujja.
Sosai.
Malamanmu suka ce da ƙaidi guda uku.
Mhm.
Ko dai ya zama akwai aya alƙur'anin da tana hakaito mukashafarka, wannan nurun ala nur.
Mhm.
Ko ya zama akwai wani hadisi tabbatacce daga manzon Allah ko ma'asumi da yake tabbatar da abin da ka gani, ko kuma hankali salimi yana tabbatar da shi.
Mhm. Sallallahu ta'ala alaihi. Mhm. Na'am.
Suka ce ma damar babu wannan, ka daina magana wai ka kafa hujja da shi ko a kanka, a karan kanka ba hujja ba ne.
Ba. Mhm. Na'am.
Ba hujja.
Mhm.
Me matsalar ku ba ku yadda da mukashafa ba? Kalla, mun yadda da mukashafa. Mukashafa mutum yana ganin ilimi huduri ne, asalin haƙiƙar abubuwa yake gani.
Na'am. Yake gani sosai.
Amma lokacin da yake so ya ba da labarin shi, yana da buƙatar ya mai da shi ilimi husuli.
Sai ya maido shi.
A lokacin da ya ga mukashafa ɗin, abin da ya gani ba kuskure a ciki, kuma ba zai karɓi kuskure ba.
Na'am. Amma intiƙalin shi. Na'am.
Amma yanzu lokacin da yake so ya hakaito shi ya ba da labari, to zai mai da shi ne zuwa ga ilimi husuli. Shi kuma ilimi husuli kuskure da ba daidai ba yana shigowa. Wannan yasa za ka ga masu ba da labarin mukashafar ya kasa ba da labarin haƙiƙar me ya gani ne.
Sosan gaske. Sosai. Mhm, mhm.
Mukashafa mun yi imani da ita,
Sosan gaske.
mun yi imani da ita.
Mhm, mhm.
Amma bahasi shine wanda ya gani ya zo ya ba mu labari. Na farko shi ya yarda da mukashafa shi, na biyu ya ba wani labari, kuma ya iya naƙalto ta.
Kuma ya iya naƙalto ta yanda
Wannan in ya naƙalto ta ya zama abin da ya gani ƙur'ani na tabbatar da shi, ko sunna na tabbatar da shi, ko hankali salimi na tabbatar da shi, za mu karɓa. Saboda alƙur'ani ya goyi bayan shi, hadisi tabbatacce ya goyi bayan shi, hankali salimi ya goyi bayan. Ta wannan ya sa mu a makarantar mu wani ya zo ya ce ya ga mukashafa, ba wanda masu ganin ta ma ba sa faɗa.
ba su faɗi.
Balantana wanda baya ganin mukashafa bai san ina sai da suluku ya dosa ba, wai ya zo ya ce muna ya ga mukashafa, yana faɗa mutane za su ce sun mabasa.
Bai da wani murabbi, bai da wani wane ne kawai.
Yanzu wannan abin da ka faɗa tabbatar da shi a alƙur'ani da sunna da hankali, ba zai iya ba, gobe zai ƙara zuwa ya ce ya ga mukashafa.
Kalla. Dole shiru zai yi saboda
Wannan ya sa khurafat a makarantar mu suka karanta.
sosai, musamman inda yake ilimi ake yi.
Dama ai shi nake magana.
Mhm, mhm.
Kaga guraren da dama ba ilimi yake tafiya ba, balma wani lokaci faɗa da karatu ake yi. Wannan kaga wannan khurafat dole su yawa, dole su yawa. Amma jidali billati hiya ahsan.
Mhm.
Wannan da na faɗa misali nake buga a makarantar mu. Walalla shi ma kamar baya a makarantar mu za su yi min munakasha. Dama jidali in aka ce za a yi shi billati hiya ahsan, dole tattauna ake da wanda yana da bai yarda da abin da kake faɗa ba.
Mm. Mhm. Eh, akwai saɓanin fahimta.
Yawwa, amma yanzu kana so ka tabbatar mishi da cewa wani abin da na yi imani da shi har a makarantar ka fa ya kamata ya zama haka ne.
Na'am. Mhm. Mhm.
Misali, wannan ba ina cewa sauran 'yan uwanmu ahlus sunna su karɓa ba.
Mhm.
Kaga akwai shugaba na addini.
Sosai.
Shugaba na addini abin da muka yi imani da shi ba mutane suke zaɓen shi ba. Saboda shugaba na addini magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Cancantan shi ce.
Kamar yadda ba mutane suka taru suka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, haka shugaba na addini ba mutane ne za su taru su zaɓe shi ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Wannan kaga saɓanin wasu makarantu da suke cewa la, cewa aka yi mutane su taru su tattauna su zaɓi shugaba. Idan kana nufin shugaba irin shugaban ƙasa, wannan mu ma mun yarda da wannan, tunda shugaban ƙasa mai kama ma shugaban addini aiki ne.
Na'am.
Sauran 'yan majalisa da kowa a taro a zaɓe su, wannan duk kama ma shugaban addini aiki suke, tunda shugaban addini ai ba shi kaɗai zai zo ya aiki ba.
Suke sosan gaske.
Dole wani abu ne da yana da buƙatar ma'aikata, wannan mun yarda ku zaɓe su.
Yana buƙatar ma'aikata sosai.
Amma shi asalin shugaban na addini bima huwa huwa ba mutane suke zaɓen shi ba.
Bima huwa huwa. Mm. Na'am.
Wala Allah wani ya ce amma ya za ku ce ba haka ba, mu ce zo da mu da kai don mun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba wani abu da ya shafi addini da bai yi bayanin shi ba.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Wannan ya sa muka yarda addinin nan kammalalle ne, kuma ba buƙatar wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kammalalle. Allahumma salli ala.
Wannan kaga muqaddima ce da ni da abokin tattaunawa duka menene mun yarda da ita.
Da kai duka mun yadda. Mun yadda da ita.
Abu na biyu, akwai abubuwan da ba su kai shugabanci ba, har da shiga bayi da cin abinci, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin su, har da sa takalmi.
Har da sa takalmi.
Wannan kuwa zai ce eh haka ne. Abu na uku, da ni da kai mun yarda ba wata ruwaya ingantatta a kowace makaranta da manzon Allah ya faɗi ya za a yi zaɓen nan, me sharuɗan wanda za a zaɓa. Kuma ka je ka bincika duk malaman da suke cewa zaɓe za a yi, sharuɗan wanda za a zaɓa duka menene? Ijtihadi suka yi.
Sosai.
Idan kuma ba shakka babu kokwanto ba wani abu da yake da mahimmanci a nizami a tafiya al'umma face cewa
Manzo Allah ya bayyana.
ya bayyana. Sannan ba wani abu da yake da mahimmanci a tafiya al'umma irin wanda ya kai shugaba.
Sosai.
Ya aka yi bayanin komai amma bai faɗi sharuɗan zaɓe ba, bai faɗi sharuɗan wanda za a yi menene za a zaɓa ba.
Zaɓa ba.
Wannan kuma ba ina cewa karɓa dole ba, la, je ka bincika, nemo min sharuɗan zaɓen daga manzan Allah, nemo min sharuɗan wanda za a zaɓa daga manzan Allah.
A'a, makarantanka sosai.
Wannan sai a ce mene? Jidali ne billati hiya ahsan, muqaddima ce da ɗayan ɓangaren ya yarda.
Na'am.
Ba zagi a ciki, natijar da kake so ka tabbatar mishi ko dai ya karɓe ta ko kuma muƙaddimomin nan ya yi musu alamar tambaya.
Ko kuma mai saurare su, na'am. Sosan gaske.
Wa illa ya aka yi babu bayani. Wannan ina buga misali ne, ni ba na cewa wai ɗayan ɓangaren ya karɓa ba, Malam Mustapha.
To insha Allah malam gaskiya.
La, wannan na faɗa misali ne, la munaqashata fil misal.
Fil misal.
Wannan na faɗa mujaddadan, na ƙarawa, duk abin da na faɗa na yi imani da hatu burhanakum.
Bur. Mhm, mhm.
So kuma na zaɓi in buga misali da makarantar mu ne saboda kada wasu su ga ina hammala musu, ina cewa abin da suke yi bai dace da hikima da mau'izatul hasana da jidali billati hiya ahsan ba.
Na'am.
Wannan yasa muna da misalsalan su masu yawa malam.
Walhalin mu ma muna da misalan da za mu buga. To insha Allah malam muka dawo kafin mu samu kira, in akwai abin da za ku yi ishara insha Allah sai ku ƙara mana haske a kai.
Yau yawa to insha Allah Malam Mustapha.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan shirya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu kuma lokacin masu kallo ne.
To Malam Mustapha, abin da nake cewa wanda a bisa ɗabi'a bayanai na za su zama baƙi ga wasu.
Insha Allah. Sosai.
La kawai kafin mutum ya karɓa ya je ya bincika cewa abin da na faɗa ɗin da gaske haka ne.
Sosan gaske. Na'am.
Baya da guraren da zai bincika ya tuntuɓe ni, zan taimaka mai da guraren da zai je ya bincika ya tabbatar daidai ne. In kuma yana so ya yi inkari, la aƙalla kafin ya bani laƙaba da zai bani, amma sun kai 313 ba matsala ya bani.
Sosan gaske.
Ban da matsala, na shirya karɓar su, amma ya je ya bincika saboda ya zama gobe ƙiyama yana da menene dalilin bani waɗannan alƙabu ɗin 313.
Na'am. Na'am. To akar makalla bari mu fara da masu saƙonni, duk da wannan saƙo baya da alaƙa da me ake cewa shirinmu. Wata mata ce ake biyanta azumi, to kuma ga wannan Ramadan ya kawo jiki, to tana son ta ji ya kam
Sosai in son samu ne a mai da shi lokacin ahkam, in kuma za ta iya turo da sallama a bayan mun tashi sai ya zama an ba wa Malam Ibrahim Abdallah ya amsa mata tambaya da insha Allah.
insha Allah ta sake. Saƙon sai ya je na. To insha Allah akar makalla. To sai saƙo daga wannan namba 94 90 a ƙarshe kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV, ina muku barka da wannan lokaci da fatan Allah ya ƙara muku ɗaukaka. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai mai wannan namba 0066 shi ya turo saƙon sauti ne. To insha Allahu malam, kamar dai saƙo na rubutu muke karantawa, insha Allah sai ka sake rubutawa. To sai kuma wannan namba 8606 yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, ina so ku turo mini da waƙan Mustapha Gadon Ƙaya. To insha Allah wanda suke kula da ɓangaren sai ka turo saƙon insha Allah masu kula da ɓangaren za su tura ma.
Wannan shi ma mun tashi sai ya turo, za su tura mishi.
Muna godiya sosai. To malam, sai kuma saƙo daga wannan namba 8577. Assalamu alaikum, ya gajiya, ya aiki, ya ƙoƙari, don Allah a saka ni group ɗin Alwilaya. To insha Allah kai ma sai ka turo saƙo bayan mun kammala, saboda wanda suke kula da ɓangaren su ga saƙonka sai su saka ka a group ɗin.
Shi ma wannan bayan fura mun gama insha Allah malam.
To insha Allah akar makalla, sai wannan saƙonmu na ƙarshe kenan daga cikin saƙon nan da suka shigo mana yanzu kenan. Mai wannan namba 8475, shi ma dai ya turo saƙon sauti ne. To insha Allahu malam sai ka sake turo saƙo a rubuce insha Allah. In ma tambaya ne to malam yana nan sai mu ga. Akar makalla kenan kafin mu samu kira.
To Malam Mustapha, akwai abin da na fara magana a kan shi a satin da ya gabata wanda kammala wannan bahasin ne.
Akar makalla. Na'am.
Amma kafin nan akwai wata natija musamman tabarrukan tayammunan akan magana sahibul asr wa zaman.
Na'am.
Zaka ga fil a'amil agalab a guraren mu wasu kamar in ana magana Imam Mahdi alaihi salam, abin da yake zo musu a ƙwaƙwalwa shine in ya zo zai ta yayyanka mutane ne.
Ajjalallahu ta'ala farajahu. Na'am. Eh, haka sosai.
Wannan a can da har da mu da muna faɗa muna cewa yana da takobi da sauransu maulana. Wannan yake nuna ma salon Imam Mahdi alaihi salam na kira irin salon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, kuma dole ya zama haka.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sosai.
Saboda zai zo ya haƙƙaƙa
Na'am.
shari'a da tabbatar da ita da sa shari'ar manzon Allah ta mamaye duniya.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Wannan kaga ba wai zai ƙirƙira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sabon addini ba ne.
Na nafsu addinin da manzan Allah.
Nafsin addinin manzon Allah na gaskiya zai zo ya tabbatar.
Na'am.
Illa kwamacalar da aka sa mishi yana da buƙatar ya kawar da ita, ba addini ba ne.
Ya kawan da su sosai.
Salon kiran Imam Mahdi alaihi salam shine menene? Shine dai wannan udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Na'am. Na'am. Malam, muna da wani bisa layi.
Ba mushkila, zama mai zuwa na yi ta'alikin da ake so.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, wayan shi ya katse, da fatan malam zai sake kira. Lalle mas'alan Imamu Mahdi alaihi salam mafi yawanci suna tsammanin da ya zo kawai zai dinga cire kanu ne.
Wai kawai zai yanka mutane ne, da yanka mutane na warware matsala da manzon Allah ya yanka mana sai ya tabbatar da adalcin ya cika duniya.
Da manzo Allah da ya yi shi sosai.
Me hadafin aiko manzon Allah? Ɗaya daga ciki akwai menene wannan a ciki ya tabbatar ɗaya daga cikin gurin manzon Allah adalci ya maimare duniya.
Na'am.
Da yanka zai warware matsala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi da kanshi.
Da manzo Allah ya yi. Na'am.
Imam Mahdi ya fi shi ya yanka ne?
Kalla.
Me yasa manzon Allah bai yankan ba? Saboda ba shi Allah yake so ai ba, hanyar da Allah yake so a bi gurin kira wannan ce guda uku.
Na'am. Mutum ya
Sannan musuluncin nan ba so ake wa mutane tilas ba. La ikraha fi dini, ayi alqur'ani ce, ba tilas a addini.
sosai.
So ta ina zai zo ya yanka mutane?
Na'am.
Na Maulana takobi yanzu ka kaddara a wannan zamanin Imam Mahdi alaihi salam ya bayyana, ko kai yanzu in zaka yi jihadi a wannan lokacin zaka ɗauke takobi? Maganar nukiliya ake yi fa da makami da ya fi sauti gudu fa.
Wallahi malam ya fi haske gudu.
Allah Allah ka ce ya zo da takobi, in dai wannan takobin ake nufi to mi takobin zai ne?
Da gudu ma sai mutum ya tsere mata.
Allah, wannan bahasin makamai kare dangi ake magana, ko balantana zai iya yiwa kafin ya bayyana, tunda kullum makaman nan cikin ƙara musu gudu yake yi.
Technology gudu take kullum.
Allah kawai ya san kafin ya zo ina makami ya kai.
Me zai?
Ana magana takobi da doki nan wannan zamanin ne takobi da doki zai zo.
Sun ce wai in ya zo zai attala komi da komi. Zai in ya bayyana zai attala komi da komi.
La la la.
Mota za ta bar aiki, jirgi zai tsaya.
Kaga tunan lokacin da muna yara ana cewa Mahdi a hannun shi ya wuce gwiwar shi, haka ake ce mana.
Astaghfirullah. Eh, sosai.
Saboda haka muka ga mutum sunan shi Mahdi muna cewa ya miƙe hannun shi, muka ga ya wuce gwiwar shi saboda ya zama shi ne Mahdi ɗin.
Eh, saboda kada ya zama shi ne.
Wanda alhaqu wal insafu Imam Mahdi alaihi salam waɗannan hanyoyin dai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi zai bi.
Sosai. Abubuwan da manzan, hanyoyin da manzan Allah da usulubin da ya biyo.
Ya bi su zai bi su kawai, illa kawai bambancin zamani zai bambanta.
Na'am, muna da wani bisa layi.
La mushkila lokacin sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum Baba na barka da wannan lokaci.
Malam Umar Badarawa, barka da shigowa.
Baba na ga kashi malam gemu fa gemu ka yi malam, nace to ko za ka sa malam ne shi zama almajiri.
Ai shi rawani gare shi, ni kuma hula gare. Kuma kaga gida
Malam Yusuf Judi, baba na shi gemu ya fi naka yawa.
Ka san me ake cewa, gida har wanda ba ɗalibi ba yana sa hula. Ni ma a wannan babi.
Wala Allah kila Malam Mustapha zai ce ba gemun matasa ne ya ake ba da malamai ba ne.
To ni ba san. To barkan ku da wannan lokaci mai albarka.
Barka ka dai Malam Umar.
Barkanmu da zagayowar nisfu Sha'ban.
Madalla, muna ma ina da farko dai ina wa malam Zakzaky Hafizahullahu barka da wannan lokaci.
Na'am.
Allah ya maimaita ya
Da
Allah ya maimaita
maimaita.
kuma sauran yan uwa gaba ɗaya na ƙasarmu Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya.
mana. Na'am.
Abu na farko dai Malam Yusuf Judi ka kawo iskali da yawa cikin wannan darasi.
Karatu. Eh sosai.
Wannan karatu akwai iskali da yawa cikin sa.
Eh sosai, saboda hakan ga Malam Umar in ka sajjala
Ni ma kaina tun da na zanna nake ji gaskiya ban san ina ka sa gaba ba.
sosan gaske.
Gaba ne ko baya ne, wa kake duka, mu ne ko ɗan ɗarika?
Da wa shi ke me yake so ya ce?
La wallahi ban dukan kowa Malam Umar, ko ne ina so in buga misali ne saboda hikima ta bayyana.
Sai na rasa mata ina kake.
Wannan yasa na buga misali da makarantar mu.
Gaskiya to ai Malam Yusuf Judi, sai da daga wannan karatu sai na tuna da wani na su ƴan ummu ahli sunna. Wallahi da na ji wata murya Malam Yusuf Judi, wallahi na kusa na rikice.
Ya Allah.
Wallahi wani waƙe aka yi, waƙe aka yi, wallahi waƙen in ka ni da ba zan iya maimaita waƙen ba, amma waƙen ba zai maimaitu wallahi ga mumuni da imani.
Na'am. Ya Rab.
Duk wannan fa cikin karamomi ne da ake magana.
To ka gani.
Waƙen ba zai maimaitu ba, ba zai maimaitu ba gaskiya ga mai imani da ba zai maimaitu ba.
Kusan har mutum ya masa kilayi. Na'am.
To kaga wani abu ne wanda yake gaskiya fi sabilillahi maganan karamomin nan da wannan mafarke mafarkan ba zan manta ba. Zan ba da wata misali guda ɗaya.
Na'am.
Wata rana lokacin aka kama malam Hafizahullahu, an yi abin nan daga Zaria an wuce da shi.
Na'am.
Sai wani sai yake cewa ai ya ga malam an wuce da shi.
Na'am.
Sai muka ce masa, sai aka ce masa za ka rantse da Allah? Yace a'a ba zai rantse ba.
To.
Ka gani bai rantse da Allah ya ga malam din, yace wallahi ya kasa rantsuwa.
To ka gani.
To gaskiya maganar wannan darasi naka inda za a saurara da kyau, to da za a tafi abin akan abin da yake daidai kurin mutum ya tsaya akan alkurani da hadisi zai ji magana hatu burhanakum.
Na'am. To
Ko me za ka yi hatu burhanakum.
Malam Umar, mutumin da yake mabiyin makarantar Ahlul Baiti shi da adda hujjoji ga sunan zube, kagan bai bukatan sai ya koma ma mafarki wajen tabbatar da aƙidan shi.
Na'am, na'am, wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Wannan iskali Malam Yusuf Judi ina bara a ci gaba da shi kuma a ci gaba da ƙara bayani a ciki, saboda mu tsaya dai akan hatu burhanakum din.
Na'am. Sosan gaske.
Shine gaskiyar magana.
Muna godiya.
Babana a tashi lafiya, a aski gefen, a ɗan rage gemun nan kaɗan babana.
Muna godiya. A la ai me ake cewa sunna ce, sunna ce. Muna godiya sosai Malam Umar, Allah ta'ala ya bada lada.
Babana, a wuce gajiya, na gode sosai.
Muna godiya sosai. Da gaske malam, maganan Malam Umar Badarawa ne, kuma kamar yadda kuka ce akwai abubuwan da muka tabbatar ta hanya wadda yake ba daidai ba ne, tana haifar da rudani da yawa sosai.
Kuma muna da daidai fa, ba wani abu da muka yi imani da shi da babu daidan shi, babu shi.
Dalil muna da wani bisa sosan gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yawwa malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina gaisuwa, ina gaisuwa ƙwarai da
To muna amsa.
Malam kaman
Jafariya group kuma suna.
To Malam Alhassan Alhassan,
to alkhairi ya gaishe da su Malam Alhassan.
Salamu alaikum.
muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Kamar net ɗin bai da kyau a wajen shi.
Sosai sosai, sautin shi bai fita yadda kyauta.
Lalle malam, duk abin da muke so mu tabbatar ta hanyar mafarki muna da dalilai akan shi.
La sosai ma, la sosai mana.
Me yasa za mu laɓe ma mu bar hujja mu koma?
Ma damar akwai shi a makarantar ta akwai shi. La kawai wani lokaci da ya zama musamman a irin guraren mu, tun da ba ko ina ba ne.
Sosai
Guraren mu wani lokaci mafi yawa masu magana da sunan addini, wannan kuma ba mu kaɗai ba. Kowace makaranta in ka tambaya za su ce ma wasu da suke magana da sunan addini, musamman yanzu da ya zama akwai social media, bai kamata suna magana da sunan addini ba.
sosai.
So illa kawai su wani lokaci ka san wani abu su suka ɗauka malantar kamar wata ni'ima, imtiyazi ne, ɗaukaka ce, baiwa ce, wanda ka ga nauyi ne alhaku wal insafu.
Gaskiya ya kamata su yi shiru ne. Wallahi malam, waƙi'a ce bi mahiya. Wallahi malam, waƙi'a ce mai zaman kanta.
Wannan yasa malaman gaske duk randa suka samu wanda zai ɗauke musu bar shi suke yi su tafi.
Wallahi malam.
Amma mu sai aka mai da shi kamar da gaske abu ne mai kyau, amma da sharaɗi ka faɗi gaskiya yadda take.
Sosai
Ma damar za ka yi kwane-kwane ko ka mai da gaskiya ba gaskiya ba, wannan sunan shi menene? Musiba.
sosai.
Wanda bai yi addinin ba ya fi ka jin daɗi, wanda bai sani ba ya fi ka jin daɗi.
Jahiliya ma fi hutawa.
Saboda kai menene? Halakarwa kake yi. So mu wani lokaci daga cikin abin da yake haifarwa, wasu sun san ba su sani ba amma suke yi.
Sosan gaske.
Musibar da tafi wannan jahili murakkabi, ban sani ba kuma ban san ban sani ba.
Ban sani sosai.
So su suke magana da addini ta wanda tun da baya da dalilin da zai iya tabbatar da abin. So yana da buƙatar ya ƙirƙiro wasu abubuwa mana.
Dole ya ƙirƙiro.
Wanda Ayatollah Jawadi ya faɗa, wallahi duk wanda kaga yana amfani da hikima da mau'izatul hasana da jadilhum billati hiya hasan, yake cewa ya gaza a duniyar karatu.
Sosai.
A wannan tafsirin nashi mai suna Suratul Rasul al-Akram fil Qur'an al-Karim ya faɗa, ya ce wa yake kame kame?
Wanda bai da hujja sosai
Wanda ya gaza a duniyar karatu. Wanda bai, wa yake irin wannan? Wanda hankalin shi baya da dalilan da zai iya tabbatar da abin da ya imani da shi.
sosai.
Saboda haka yana da buƙatar ya aje hikima, ya aje menene? Mau'izatul hasana, ya aje jadilhum billati ya hasan, sai ya je ya kamo menene?
Mau'izatul hasana ya zo
Wani aiki. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaukaka ana. Wannan yasa sai da ya ta kawo misalsalai a alƙur'anance, tunda yana so ya ba da siran manzon Allah ne a alƙur'ani, wanda nan gaba za mu buga misalsalai.
sosai.
Ya manzon Allah ya rinka kafa mu waɗanda ba su yi imani da musulunci ba hujja ba.
Hujja ba sosan gaske.
Akwai ayoyi muhkamai, akwai mutashabihai.
Insha Allah.
Manzon Allah bai kafa hujja da aya mutashabiha. Abin da yake mutashabih ne yana da fuska guda biyu, manzon Allah bai kafa hujja da shi. Imam Ali alaihi salam da yana so ya kafa hujja a al'amuran shi, da in ya tura, in ya san cewa za ka kawo ayar da tana ɗaukar hujja guda biyu, yana gaya masa habban shi in kuka je tattaunawa da su, duk ayar da take ɗaukar sura guda biyu kar ku kafa hujja da ita.
Kar ku yi amfani da ita saboda
Duk wani hadisi da yana karɓar tawili kar ku kafa hujja da shi.
nan muna da wani bismillah.
To balantana wannan aya alqur'ani, balantana a zo magana abinda ma anzalallahu bihi sultan.
Nabi min sultan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barkan ku da warhaka.
Barka malam, ya haƙuri ya ƙoƙari.
Ya ayyuka, ya kuke?
Alhamdu wa shukru lillah.
Da fatan Allah ya taimaka muku.
To alfarma annabi da Ahlul Bait alaihi.
Alfarman Zahar al-Batul.
Allah shi gafarta malam, wannan bayanan da kuka yi naku na yau gaskiya malam kun mana nisa a duniyan karatu. Me zai sa ba za ku dawo ƙasashen mu ku mana daura na musamman ba? Saboda mu gaskiya yanzu muna tafiya ne kawai cikin wa'innan
Na'am.
alamar khiyal ɗin nan.
Ya
Saboda yanzu za ka ji mutum ya ce ya mafarki kaza, kuma sai ga abin takaici shine sai ga malaman mu sun ɗauka suna yaɗawa wani ya mafarki akan kaza akan kaza.
akan mimbari.
Wallahi akan mumbari malam, sai ga wanda za ka gama gaba ɗaya bai kamata abin nan ba, amma wai sai ga wai shine wai ke yaɗa cewa wani ya mafarki akan kaza, wai shi ma ya zama mishi hujja.
Ya Allah.
Sannan kuma wai sai ka ji mutum ya fito, wallahi musamman wannan magana na raja ɗin nan, sai ga mutum wai ya fito ya ce maka wani zai dawo, kuma shikenan mutane su dinga ɗauka wannan zai dawo shikenan. To wai na abubuwan sai ga malam ni ban san gudunmuwa za ku kawo mana na musamman wurin tarbiyyar malaman mu ta yadda za ku ɗaura su akan abin da dace ko akan ne, wallahi ban sani ba. To Allah a taimaka da a ci gaba da faɗakar da mutane cewa wa'innan abubuwan fa gaba ɗaya a addinance ba hujja ba ne, kuma tafiya akan su tafiya ne akan wa'insu abubuwan da ba su da tushe ballantana makama. Da fatan Allah ya taimaka muku ya dafa muku ya ba ku sa'a.
Sosan gaske. Alfarman Zahar al-Batul, Allah ya dafa mana baki ɗaya malam, Allah ya yi riko da hannuwanmu.
Na godiya ƙwarai. La ta'alikin da zan yi akan maganar shi a zamammakin da suka gabata na faɗa asali tarbiyyar da aka yi min alhaku wal insafu, akwai malaman da sun taimaka min gurin wannan aiki ɗin, amma dai mafi yawa ba akan haka suka tarbiyyantar da ni ba.
Na'am. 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 Mhm, mhm.
Aikin da aikina na asasi shine in ba da gudunmuwa ta abin da yake da alaƙa da karantarwa, ba ta irin wannan hanya ba.
Mhm.
Wannan hanyar shi ma gudunmuwa ce, amma asasi wannan yasa Aka ga abin da aka koya min ba shine irin wannan ba.
Na'am. Na ilka'i, na'am.
Akwai malaman da insafi sun taimaka min sosai ta hanyar wani lokaci su sa mutum ya zo ya yi jawabi da abin da ya kama da wannan.
Mhm, mhm.
Wannan ba shi nake so in ce, ina so kawai in yi ta'alikin shi. Na farko, babban guri na da aiki na na asasi alhaqqu wal insafu shine in karanta.
Mhm, mhm. Na'am.
Bari kuma in ƙara jaddadawa, ba wani wanda yake karatu. Wala Allah wani lokaci mutum yana ƙasashen mu, gurin shi shine ya bar ƙasashen.
Sosai.
Amma wanda ya bar ƙasar, wani za ka ga babban gurin shi da fatan shi ya za a yi ya koma gida.
Ya komo mata, ya koma. Amma mutanenmu ba su iya, ba su ganewa, kuma wani duk da ka faɗi mai sai shiga kai kawai kana dai cewa ne.
La, ba za su gane ba, ba za su gane ba sosai. Yauwa, so wallahi wala Allah ya sani ba wani mai karatu a nan wanda da gaske karatun yake yi. Abin da ya riƙe shi kawai karatu ne fa.
Yana kallon cewa ya kama
Da ba dan ya fara ba kuma yanzu misali wanda nake yi, Allah ya sani ina so in koma gida. Amma na sa hannu duk ran da na bari, to duk kuɗin da aka kashe min sai na biya su mana, tunda ni na sa hannu zai so wannan dole in gama.
sai ka biya. To dole kaga yanzu majbur kake sai ka kammala.
Wanda da yanzu za a yi tariyar sauri in gama, wallahi nan iya tare gobe in gama maulana in kwashe nawa da nawa in tafi.
Wallahi za
Alhaqu wal insafu ba ni ba, ba wani wanda ya shekaru na wanda baya so ya koma gida. Don mun gaji alhaqu wal insafu.
mala har wanda bai kai shekarunku nan ba an gaji malam.
An gaji alhaqu wal insafu, gaji
Saboda bisa la'akari da wazifan haƙƙin, ni abin da na yi imani da shi shine mafi yawancin mutanenmu waɗanda suka karɓi addini a nahiyarmu bigaddin nazar akan ittijahinsu, za ku ga da gaske suna neman shiriya ne, da gaske suna neman shiriya ne.
sosai. La, mutanenmu dukansu malam, dukansu wannan yasa da duk abin da suka mallaka za su iya ba da ran nasu akan abin da suka yi imani da shi.
To saboda hakan ga da za a faɗi musu gaskiya.
Amma mutane suna son addini, illa matsala shine wani lokaci masu bayanin ne, wanda shi ma ba kowa ba, akwai masu bayanin da yake daidai alhaqu wal insafu.
Sosai sosan gaske. Wani kuma ƙadarar mutayakin za ku ce hadda akwai waɗansu wanda suna hawan membari bainahum wa bainallah, abinda suke faɗa ma mutane suna zaton cewa daidai ne.
Wannan shine abu na gaba da za mu faɗa, ƙa'ida a makarantar mu, ko daidai ka faɗa akan kana zato da tsammani, to Allah ba zai karɓa ba.
To baka da ladan shi.
Wannan yasa Imam Sadiq ya ce dan wuta ne wannan alƙalin da ya yi hukunci akan daidai amma bai san daidai yake hukunci daidai. Waye ya halatta yi magana addini a makarantar mu?
Wanda yake ya sani
Wanda ya san daidai ne kuma ya bi hanyoyin daidai gurin isar da daidai.
wajen isar da saƙo,
Wannan yasa duk fatawoyin malamai, kuma wannan abin da nan na faɗa, duk a ɗaukin fatawoyin malamai su Imamu Khumaini, su Asaid al-Qa'id, duka malaman nan ka ɗauka zantukan su, duk sun faɗa cewa mafarki ba hujja ba ne.
akan haka suka tafi.
Wannan ba wani abu ba ne, wala Allah a bakin Judi aka ji. Wannan yasa na ce mai so ya bincika, ba mai so ya bincika bai da gurin bincika, ya zo wallahi zan taimaka mai ya je ya karanta da kanshi, musamman wanda zai iya karanta littattafan larabci.
Amma ba wani abu ne jadid ba
So wannan ba wani abu ba ne da Judi ya samar da shi bala, wani abu ne da tabbatacce ne, ka'ida ce, kuma ai aya alkur'ani ce.
sosai. Wata ƙa'ida ce sananniya. Na'am.
Da a ce hanya ta kira mafarki daidai ne, ya kamata Allah ya ce manzon Allah har da mafarki, ya ce mai hanyoyin ba uku ba ne, huɗu ne akwai mafarki.
Sosai.
Duk wani mai mukashafa dai bai kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, amma manzon Allah yana kafa hujja da mukashafar shi.
Wane mutum? La.
La, ba a ce babu mukashafa ba, mun yarda da ita, mun yi imani da ita.
Sosai.
Mafi yawan malamanmu da muke alfahari da su duk 'yan sairu da suluku ne.
Wata martaba ce. Na'am. Na'am.
Kuma me suka koya mana? Duk abin da aka faɗa a sairu da suluku kar ku yi inkari, ku sa shi buƙatul imkan, zai iya yiwuwa, amma a zo a kafa hujja da shi a matsayin dalili, ma damar bai dace da alkur'ani da suna da hankali ba, ba wai ku ya zama hujja gare ku ba, hadda wanda ya faɗa ba hujja ba ne ya aiki da shi.
Na'am. Sosai. Allah ya tausaya mana. To akar makalla lokaci ya yi mana halin shi insha Allah.
So Malam Mustapha, mujaddadan Allah ya sani kawai misalsalai na buga banda kasadin a cin mutuncin kowa, kawai ina so in bayyana abin da yake ya tabbata yau wanda za su fahimci me nake nufi, ko kuma me malaman da suke nufi da, ko kuma me Allah yake nufi da hikima da mau'izatul hasana da jadalhu billati ya ahsan.
Saboda yanda al'umma za su gane sosai. To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.